Biyo bayan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya marasa daɗi, mai magana Datti Assalafiy ya wallafa wasu labarai guda biyu masu ɗaukan hankali. Datti Assalafiy ya wallafa hoton wannan mutumin tare da cewa ya wa 'yar shekara 3 fyaɗe. A cikin bayanin Datti Assalafiy wanda ya wallafa ga wannan mutumi da yawa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe, labarin nasa ya fara kamar haka. Wannan mutumin da kuke ganin hotonsa sunansa Ali Lawan, yana da zama a unguwar Doya da ke cikin garin Kirfi a jihar Bauchi. Ya auri wata mata a matsayin bazawara, ta zo gidansa da ƙaramar yarinya mai shekara 3. Kwanaki 5 da suka wuce, wato ranar Lahadi 9 ga watan 1 a shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 6 na yammaci, sai Ali Lawan ya buƙaci matarsa ta kawo masa tabarma zai kwantar da 'yar matar tasa. Bayan ta kawo masa tabarmar ya kwantar da yarinyar, kuma ita ma matar ta bar gurin. Zuwa wani lokaci da ta dawo sai ta tarar da 'yar ta cikin mawuyacin hali, tana amai ta baki ta hanci. Da ta duba gaban yarinyar sai ta ga ya dagargaje yana zubar da jini. Nan take matar ta garzaya ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar Kirfi. 'Yan sanda suka zo suka kama mijinta mai suna Ali. An kai yarinyar 'yar shekara 3 zuwa asibiti inda likitoci suka tabbatar da Ali ya yi wa yarinyar nan fyaɗe. Yanzu haka Ali yana sashen bincike na manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, wato State CID. Bayan kammala bincike za a kai shi zuwa kotu. Allah ya sauwaƙe. Baya ga Datti Assalafiy ya wallafa wannan labari akan wannan mutumi da yawa yarinya 'yar shekara 3 fyaɗe, sai kuma ya sake wallafa wani labarin wanda shi ma ya ja hankalin mutane da dama. Datti Assalafiy ya wallafa hoton wannan matashin, sannan a ƙasan hoton wani dogon bayani kamar haka. Lokacin tsafi da sassan jikin mutane ya zo. Kasancewar siyasa ta ƙarato, za ku ga ritual killings a faɗin tarayyar Najeriya zai ƙaru. Wato a kashe mutane a cire sassan jikinsu domin a yi tsafi. Wasu daga cikin miyagun 'yan siyasa suna aikata hakan ne saboda neman kujerar mulki. Wannan matashin da kuke gani a hoto, 'yan sanda sun kama shi a garin Jos. Ya yaudari budurwarsa ya kawo ta gidansa ya kashe ta, ya cire mata ido da farji. Jiya na saka a hoton gawar budurwar tasa a status ɗina na WhatsApp. Waɗanda suke ganin status ɗina za su tabbatar da har yanzu hoton yana nan. Sannan a jihar Zamfara ma, kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya fitar da sanarwar cewa sun kama wasu gungun mutane da suke sarrafa naman sassan jikin mutane suna sayarwa mayu da matsafa. Karuwai suna saurin faɗawa tarkon matsafa kuma su sarrafa namansu. Hakan ma 'yan mata masu kwaɗayi suna saurin faɗawa tarkon matsafa da kuma ƙananan yara waɗanda ba su mallaki hankalin kansu ba. Ƙananan yara a kula da su sosai, a yi musu huɗuba, a tsoratar da su, kada wani mutum ya kira su zuwa cikin wani lungu su je su, ko kuma ya ce zai aike su su amince. Yanzu ba irin da ba ne, a faɗakar da yara. Muna roƙon Allah ya kare mu gaba ɗaya. To Allah ya kyauta, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Wannan shine abin da mai magana Datti Assalafiy ya wallafa a shafinsa na Facebook akan miyagun mutane da suke yaudarar al'umma suke kashe su, su yi amfani da sassan jikinsu domin tsafi. To Allah ya kyauta. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karon ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.